Da za mu buɗe, bawan Allah ne yake cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Malam, iyaye na sun rasu, me ya kamata in yi musu don Allah? Sannan malam, na taɓa yi wa mahaifina wata magana da bai ji daɗi ba, amma tun a lokacin na bashi haƙuri, haka ita ma mahaifiyata ta bashi haƙuri, amma abin yana damuna yanzu."
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hakika haƙƙin iyaye haƙƙi ne mai girma. Bayan haƙƙin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, sai haƙƙin iyaye. To idan iyaye suka rasu, to ɗansu yana ɗaya daga cikin hanyar da aikinsu zai ci gaba da zuwa gare su, ta hanyar yi musu addu'a da yake yi da kuma yi musu sadaka da kuma ma duk kyawawan ayyuka da ya yi, zai zamanto suna kan yana kan mizanin su iyayen. Idan mutum ya shiga cikin kabari, ba zai iya nema ma kansa gafara kan abubuwan da ya ba. To amma in yana da ɗa da yake nema masa gafara, sai ya zamanto tamkar shi mahaifin yana nan yana istighfari ne. To sannan kuma sadaka shi ma wannan bil ijma tana kaiwa ya zuwa gare shi. A sadaka, sawa'un wadda yake za a cinye ta a lokacin ce ko wadda yake za a yi ta mai gudana, kamar a haƙa rijiya wadda take bayar da ruwa, kamar a yin gida wanda zai zamanto an sanya mabukata a ciki a matsayin waƙafi, da ko dasa bishiyoyi waɗanda suke bayar da inuwa ko wanda suke bayar da kayan itatuwa waɗanda za a ci, ya zamanto an yi sadaka da su. Duk wannan hanyoyi ne na mutum da zai kyautata lada ga iyayensa. Haka zalika idan mutum za a iya musu hajji, za a iya musu umra, ko mutum ya da kansa ko ya biya wani ya musu. Dole suna daga cikin abubuwan da ake yi ma mamaci bayan ya rasu, har iyaye bayan sun rasu. Haka zalika ci gaba da sada zumuntar da ba zai yi a sayar da ita ba, a sada ita ba a sai da su, wato waɗanda dama ya saba yana kyautata musu saboda dangantakarsu da iyayen da kuma irin abokan iyaye waɗanda suka yi mutunci, suka yi zumunci da su, a ci gaba da sada zumunci su. Wannan duk yana daga cikin wannan, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin birru, nagarta ga iyaye, shine ka sadar da ahlu wuddi abika, wato ma'abuta na wato soyayyar mahaifi. Wani mutum, Abdullahi bin Umar, an ga suna tafiya hajji, sai ya haɗu da wani wato baƙauye. Sai Abdullahi bin Umar ya sauka daga kan jakinsa, ya bashi jakin ya hau. Rawaninsa wanda ya sa don saboda ya kare shi daga zafin rana ya kwance, ya bashi ya ɗaura. Gashi ba ƙauye ne. Sai mutanensa suka tambaye shi, "Wannan wane ne?" Shi ne sai ya cewa wannan mahaifinsa ya kasance abokin Umar ne. To shi yasa kaga ma ba ma wai mahaifin da yake abokin Umar ɗin ba, ɗan mahaifin, amma ya girmama shi saboda tunawa da irin yadda wato alaƙar mahaifinsu yake tare da nasa mahaifin. To haka ya kamata a ringa dangane da kuma abin da ya faru tsakaninsa da mahaifi, ya yi masa abin da yake ya saba masa, tunda ya nemi gafararsa, to kada ya bari abin ya ta damunsa, sai dai ya ci gaba da a koyaushe ya tuna wannan, ya wani aiki na gari, ko ya roƙa masa gafara Allah, ko ya sadaka domin ta zamanto masa kafara kan wannan abun. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da kyautata ma iyayenmu wanda suke rai, wanda kuma suka rasu Allah ya azurta mu da ci gaba da yi musu addu'a da abubuwa da za su amfana da su, ya gafarta mana da su baki ɗaya.
Amin, amin.